Yana zuwa falo ya tarar da su suna zaune, kowacce ta zabga takumi tamkar waɗanda aka yi wani mugun abu na zulumi. Bai kula su ba, ya ratsa su ya shige ɗakinsa na barci. Kallon juna suka yi, Naila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Anty Nihad, wai kin ga abin da ya faru? Zuwa na yi don na gane wa kaina akan yaron can, har uwarsa ba ta tsira ba, domin dan shi ya hana mata cin abinci ya kuma ɗaɗɗaura fuska. Wai don Allah yaya kike mu yi magana mai daɗi? Yaya kuke magana mai daɗi da mijinki? Anya kuwa kuna hirar soyayya da shi?" Nihat ta sauke ajiyar zuciya ta tofa yawu a ledarta ta ajiye nan gaban idanuwan Naila ta ce, "Ba na faɗa miki ba, akan yaron nan komai yana iya yi. Ce min yayi ko da ciwon hauka kar ya kai ni faɗin wata magana akan yaron. Kenan idan ciwon hauka ya same ni na aikata haka zai koya min hankali ko?" Naila ta ringa gyaɗa kanta sannan ta bi cikin Nihat ɗin da kallo ta ce, "To ke na jikinki fa, ko bai ishe shi ba ne?" Kafaɗa ta ɗaga tana cire kanta ta ce, "Allah dai ya sauke ni lafiya. Na rantse da Allah duk za su ga iskanci ganin idanuwansu. Daga ita maman har zuwa kan ɗan ƙaramin alhakin da aka saka wa mataccen. Sai na birkita musu lissafi, ba boka ba malam, zan ajiye boka da malam na yi amfani da ƙarfin mulki da iko irin nawa. Sannan uwar ɗansa na farko da haka zan yi amfani don na tabbata namiji ne a cikin nawa kuwa. A cikin nawa kuwa sai ya fi wannan ƙaton nan mai kyan uwarsa kyau. Domin nawa kuwa zai yi da kama zai yi da Sharif ɗina ba da ni ba." Naila ta taɓa baki tana mai da kanta jikin kujera ta kuma rufe idanuwanta ruf cike da zulumi da tashin hankali. Ba ta so, tana jin tsoron yadda abin da take ji a ƙasan zuciyarta na bawan Allah. Sai yanzu take ganin wautarta na bara mata na bayan ban mata shi bayan ta riga ta ganinsa, haka kuma ta rigaye ta san shi sosai. Ta ji tashin hankali da tsoron yanayinta da ke ƙara lalacewa a yanzu da ta ji zuciyarta na fatan cikin jikin 'yar uwarta ya zamo ajalinta ko za ta rayu da ɗan gidan Sharif Baba. Kwata-kwata a yanzu ba ta da wani katanga da take gani, ba ta da wani hargitsin da ke kawo mata cafka sama da yayarta da ke zaune a gabanta. Ita a duniyar ta wannan ita kaɗai ke iya zame mata barazanar da ke iya shiga tsakaninta da shi. A yanzu ta gama gane cewar san mijin yayarta da ba abokin yinta ba ne, shishshigi ta yi wa lamarin, ita kuma za ta koya mata ba a haka. A hankali ya fara saka ƙafafuwan Taufik a cikin ruwan ɗumin da ya tara bayan ya tuɓe yaron. Yana ɗan ɗauke hankalinsa ya samu ya ringa ɗan watsa masa ruwan a sauran sassan jikinsa har ya samu yaron ya aminta da ruwan kafin ya zaunar da shi gaba ɗaya yana ƙara ɗaukan hankalinsa. A natse ya masa wanka da sosonsa mai laushin gaske sannan ya naɗo shi a tawul ya fito da shi ya yi addu'ar fitowa daga bayi. A hankali ya ajiye shi zaune saman gadonsa sannan ya nufi wardrobe ya ciro gajeren wandonsa da rigarsa. Ya dawo ya cire masa tawul ɗin ya saka masa su sannan ya hau saman gadon da wayar da ke hannunsa yana kallo yana jin wani irin abu na yawo a saman jikinsa. Wayar marigayi ce, tun da ya rasu ya kashe wayar ya ajiye ta a nan, sai yanzu ya ji zai iya kunna ta duk da irin yadda zuciyarsa ke dokawa da mugun ƙarfi. Amma a haka ya kunna wayar ya ajiye a gefe yana taya Jiniyo ɗan wasan da dukkan alamu suka nuna bacci ya fi wasan yawa. Don haka a hankali ya kwanta ya ɗora yaron saman ƙirjinsa yana shafa bayansa yana ɗan motsawa da shi kaɗan yana tofa masa addu'ar da yake karantawa a cikin zuciyarsa har ya ji ya daina ɗan riƙe masa gaban wuya da cakumar rigarsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya shimfiɗe shi da kyau ya lulluɓe shi ta yadda ba zai janyo abin rufar ya rufe hancinsa ba, sannan ya jingina a jikin gadon ya ɗauki wayar daidai lokacin da wani saƙo ya gama shigowa. Ya ba da nutsuwarsa ya shiga wayar.
A hankali ya ringa duba har ya gama kafin ya ɗago kansa ya lumshe idanuwansa da suka yi masa jajir, ya karkata kansa gefen kafaɗarsa da Taufik. Yana kwantar da kansa sannan ya kalli saman cinyoyinsa da nan ma nan ne wajen kwancinsa idan hankalinsa a tashe ko idan ba shi da lafiya. A sanye ya furta, "Allah ya maka rahama, Taufik." Daga haka ya cire layin ya karya shi, sannan ya sake zama ya shiga yana ta ganin tarin app na littattafan addini masu daraja sosai da ya mallaka a wayarsa. Masha Allah, da haka ya shiga gallery ya ɗan fara duba videos. Yawancin bidiyon nashi ne da su Malika, sai ko na iyalinsa da yawancin lokutan bidiyon. Sai yana ɗauka yana ƙyaƙyata mata dariya haɗi da faɗa mata ta tsaya ta ga kanta idan ta yi fushi, don ba dan dariyarta da fushinta ba kyau suke, don fushinta ba kyau yake mata ba. A hankali ya ringa goge videos ɗin baki ɗayansa har ya kawo kan hotuna. A nan ya ringa ganin nasa hotunan tamkar ba gobe. Wato duk abin da yake yi in dai Taufik a kusa sai ya ɗauke shi a hoto. Limshe idanuwansa yana jin tsananin kewar ƙanin nasa kafin su ma ya ringa gogewa, sai ‘yan kaɗan ya bari na Taufik ɗin. Wani wajen bidiyon ya kuma shiga wanda da alama bidiyo ɗaya ne ƙwal a wajen, a wajen har suna kamar haka. A wajen har da suna kamar haka, "Nasarata." Dan murmushi ya danna wajen don yana son ganin nasarar ta Taufik. Hakan ya sa ya ba da dukkan hankalinsa a kan bidiyon, wacce a hankali a hankali fuskokin mutane ke bayyana da shigar da ya fara tunani ya san shigar da kuma yanayin wajen. Har muryar DJ ɗin da ta karaɗe wajen kafin ya ƙara ganin fuskokin da ba zai taɓa manta lokacin ba. Bai ankara ba waƙar ta fara, inda shi kuma da taimakon babbar waya irin tasa da kuma dabara ta yin zooming ya matso da lamuran da suka wakana, ciki har da saukowarta da tsayuwarta a gaban shi a lokacin da za ta fara baitin nan. Ya samu kansa da dakatar da waƙar yana kawar da dubansa kan sikirin ɗin ya ɗora saman Jiniyo da ke barcinsa hankalin shi kwance. A hankali ya miƙe a daidai wajen ya nufi wardrobe don mai da wayar, sai dai har ya kusan ajiyewa ya samu kansa da danna a daidai furucin nan da take ɓata masa rai. Ya ƙura ido yana jira har furucin baitin suka gabata kafin ya yi gaggawar kuma katsewa, don har an kawo wajen da ta juya ta bashi baya ta ɗan dinga rawan nan, wanda sam baya so ya ga haka ko da wasa. Takaicin Maman Jiniyo baya tunanin zai bar shi a duniya, sai dai ko a ƙiyama. Tabbas ta aikata babban laifin da ya ƙulla cewa har ya saka masa shakku a kan ƙaninsa ya yi zaman aure da ita. Kuma ta jawo kanta magana sosai har da iyayenta. Ashe ma ba yadda ake tunanin ta take ba, rashin jin magana ne kawai irin na yaran da ba sa ji kwata-kwata. Allah ya shirye su. Ajiye wayar ya yi a ma'adaninta. Ya juyo yana ƙoƙarin cire rigarsa, wato jallabiyarsa, suka yi ido huɗu da Nihad da ke tsaye tamkar za ta fasa kuka, ta zuba masa ido da matsanancin mamakinsa. Cire idanuwansa ya yi don ba wai saukowa ya yi da haɗa yaransa da ɗan mutane da ta yi ba. Haka kuma ya hana mata shigo masa kai tsaye ɗaki ba tare da ta yi sallama ta nemi izini ba. Amma ita sai ta shigo kanta tsaye abinta tamkar wacce ba ta da ilimin addini. Murya tana rarrabewa da son kuka ta ce, "Waƙa kuma, waƙar ma ta wannan matar. Sharif, anya kuwa, anya akan ɗan uwanka kake ɗawainiya da yaron nan ko kuma akan mamansa ne?" Tawul ɗin da ya ɗaura sai da ya kusan kwance masa ya gaggawar damƙewa yana maido da dubansa kanta. An ce masa mace mai ciki takan kasance mai rigima da neman rigima, domin rashin jin daɗin yanayin jikinta kan iya haddasa mata ɓacin rai da yawan fushi da saurin kawo ƙorafi.
Komai zai zanto kamar ɓata mata ake yi maimakon a daɗaɗa mata. Za ta kasance ba ta da magana mai daɗi sai ta ɓacin rai a yawancin lokuta. To amma abin da aka manta ba a faɗa masa ba shi ne takan zamo mahaukaciya ne har sai ta haihu. A hankali ya ringa takowa har ya ƙaraso gabanta ya yi a tsaye yana iya ganin tsakiyar kanta a yadda ya kere ta tsayi. Wannan karon maimakon ya bata amsa a zafafe sai ya shiga faɗin, "Me yasa kika shigo baki yi min sallama ba, Nihad?" Kanta ta ɗago ta kalle shi yanzu da tarin kishin da ke a zazzalar ƙasan zuciyarta, muryarta na rawa ta ce, "Mantawa ne." Kansa ya gyaɗa ya ce, "Ki daina mantawa da sallama, ki nemi izini kafin ki shigo, kin ji?" Kai ta gyaɗa tana damtse harshenta don kar ta fashe da kuka. A sanye kuma furta, "Ni da wani waje na miki ciwo ne, ko bebi na ne yake baki wahala sosai?" Ya ƙara shi yana ƙara ɗan matse mata waje don ta fahimci rarrashinta yake son yi, ta daina zillewar nan da neman fitina da take. Furzar da wuta iska ta yi da alamun tana so ta fara kuka. Da ƙarfi ya yi gaggawar kama hannunta ya yi cikin bayi da ita ya rufo kafin ya sake ta yana kallonta. Hanyar bayin da ya kalla da wani takaici ta sake kallon shi, wato kar ta yi hayaniya ta tayar da yaron ko, ta ce, "Ni babu abin da yake min ciwo, lafiya ta ƙalau. Haka kuma ni ba mahaukaciya ba ce, shin sai wani waje na min ciwo zan kasance a haka?" Sharif ba wata magana ta fahimta a 'yar abin nan, yaya kake son na yi? Da ‘yan yatsunsa da yake ta daddannawa biyu ya ɗan ɗago ya nuno mata. Still a sanye ya ce, "Ki rage amon muryarki a kan tawa." Fuskarsa ta ƙure da ido ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba Sharif, kamar wacce aka yi maka auren dole da ni, me yasa kake min haka ne? Ka daina son nawa ne, me yasa?" Kansa ya dafe ya juya yana furta, "Ya Allah, Nihad." Nihad ta taka da sauri ta zagaya ta gaban shi ta ce, "Nihad, na cika magana ko? Nihad, ba ni da wani abu sai na ci ko? Da zarar na ishe ka da magana ka bar min gida ko? Idan kuma na ɓata maka rai ka min zuwan da zan wuni ina gasa kaina. Me yasa kowa ya fi ni muhimmanci a wajenka ne? Me yasa har yaron can ya fi ni daraja a wajenka? Me yasa?" Idanuwansa ya kuma buɗewa yana kallon ta, a hankali ya ɗora hannayensa saman kafaɗunta. A sanye ya ce, "Yanayinki baya buƙatar wani tashin hankali. Me zai hana ki sauke dogon numfashi ki zo na taimaka maki ki yi wanka, ki ci abinci, na kwantar da ke ki huta? Me yake so na miki na taimaka miki ki ji daɗin jikinki? Kin ga idan kina ɗaukaka ɓacin ranki zai kasance yana haddasa miki illa a jikinki, wanda baya ɗauke da cikin ma idan ya cika riƙe abin ɓacin rai a zuciyarsa yana masa illa balle ki. Ki yi haƙuri kin ji?" Tabbas zuciyarta ta sanye da mugun ɓacin rai da tashin hankalin da ta shigo gare shi, haka kuma ta ji daɗin irin yadda ya nuna mata nata cikin ma yana iya samun daraja a cikin zuciyarsa. Sai dai lamari mai tambayoyi sai da zuciyarta da kunnayenta ke son ji ya ce mata. Lokacin da ya ce mata ta fi baki ɗaya kowace mace daraja a wajensa, ta fi yaron can daraja a wajensa. Abin da ke cikinta shi ne farin cikinsa, duniyarsa, walwalarsa wanda zai ba dukkan lokacinsa. Tana so ne ya ce mata baya kunna waƙar can dan dalili ba don wani dalili ba ne, hakan ya sa ta ƙara tuburewa domin ta kula da tuburewar da ta samu ya kula ta har haka nan. Haka ta sake botsarewa ta ce, "Sharif, kamar wata jaririya ka ringa faɗin ba za ka kai ni na kwanta. Sharif, kamar wata jaririya fa ka dinga faɗin za ka kai ni na kwanta. Sharif, har yanzu baka buɗe bakinka ka nuna daraja ta ta fi tasu ba fa." Fuskar ta ya tsatsare da ido, hakan ya sa dukan muni irin na mai ciki ya ƙara bayyana a idanuwansa, ga kuma ɓacin rai da ya sake ƙuƙuba kuma.
Da ya sake shiga ciki, domin kuwa ya rasa da me zai danganta ta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Me yasa kike son na ce miki ke kin fi wasu daraja a wajena?" Nihad ta ce, "Dan ni matarka ce, ni ce na fi kowa daraja a rayuwarka, ni ce sirrinka Sharif, ni ce nutsuwarka. Sharif, ni ce komai naka, ba ita ba kuma ba ɗanta ba." A natse da mugun gajiya da taro ɗan da yake gani ya lokacin da yake ganin ya bata na lokacin duba yanayin ta ya ce, "Wace kike magana a kai?" A haɗe ta ce, "Rehab." Dokawar da zuciyarsa ta yi sakamakon ambato sunan nan da ta yi a wannan lokacin, da ta sani da ta guji ambatarsa ko da kuwa za a biya ta ne. A gajiye sosai fa muguwar kasalar da ta sake lulluɓe shi ya cire tawul ɗin jikinsa ya nufi wajen famfo yana mai jin matsanancin takaici. Yau shi ne da kansa ya zo ya lalace yin gardama da tashin hankali a bayi. Lallai idan Nihad na ikirarin ita ce nutsuwarsa, ba ta san cewa bayan nutsuwar tasa ita ɗin barazana ce ga nutsuwar tasa.